Bismillahir Rahmanir Rahim. Mai sauraro, Assalamu alaikum wa rahmatullah. Barkanmu da sake kasancewa da ku a cikin wani sabon shirin na Muradin Zuciya, inda muke karanta muku littafin Zaujatu Jinnil Ashiq wallafar Amira Adam. Hankali a tashe Mama Hafsa ta kama Raihan, Safna na ganin haka ta ɗauko ruwa aka fara yayyafa wa Raihan, amma ko motsi ba ta yi ba. Hankali a tashe Mama Hafsa da yaranta suka kama Raihan suka fitar da ita, kai tsaye suka sa ta a mota. Banda ruwan hawaye babu abin da Mama Hafsa take yi. Kulle gidan suka yi sannan suka wuce gidan su Momi hankali a tashi, saboda irin gudun da take shararawa yasa ba su jima ba suka karasa gidan. Tun kafin su karasa hankalin su Momi a tashe yake, dan babban tashin hankalinta bata san halin da Raihan din za ta tsinci kanta ba matuƙar ta ji rasuwar Salim. Dadi banda zarya a falo babu abin da yake yi, gaba ɗaya mutane kowa yayi charko charko. Inno na daga kan kujera banda sharbar hawaye babu abin da take yi. Goggo ta dubi Inno ta ce, "Kai co mutuwa, duniya zancen banza, ɗazu yaron nan ya gama zolaya ta, wai yanzu kuma shine yayi hatsari motar ta ƙone ƙwarmus. Allah ya ji kan Salmanu ka gafarta masa." Inno ta sharce hawaye da gefen zaninta ita ma ta ce, "Ki duba irin bidirin da aka yi, ne babban tunani na ma halin da Raihanu za ta shiga. Allah ya sani Salmanu yaron arziki ne, halinsa na gari ya bi shi." Suna cikin wannan halin Mama Hafsa ta shigo ta sanar musu halin da Raihan take ciki. Da sauri Dadi ya fita hankali a matuƙar tashi. Ganin halin da Raihan take ciki yasa Dadi bai yi wata wata ba, ya wuce da Raihan asibiti da matsanancin gudu ya bar cikin unguwar, wanda ya yi daidai da fitowar Momi cikin kiɗima don ganin halin da Raihan take ciki. Zuciyarta ba ƙaramin karyewa ta yi ba, nan take ta fara hawaye, sai ƙanwarta Hafsa ce ta kama ta suka wuce gida. Dadi na zuwa asibiti da sauri likitoci suka shiga bawa Raihan taimakon gaggawa. Sun jima a kanta sannan suka samu numfashinta ya daidaita, suka yi mata allurar bacci don ta samu hutu. Dadi banda zarya babu abin da yake yi. Hankalinsa gaba ɗaya baya jikinsa. Wayarsa ce ta fara ƙara don tun yana tuƙi wayar tasa take ringin bai samu sukunin ɗauka ba. Jiki a matuƙar sanyaye ya ɗauki wayar ya kara a kunne ba tare da ya furta komai ba. Momi na jin an ɗauka ta fara magana cikin kuka. "Dadin Raihan, kuna wani asibitin ne don Allah? Wai me ke faruwa da ita? Ina Raihan ɗin?" Tattaro jarumta yayi irin ta ɗa namiji ya daidaita muryarsa tare da katse ta da cewar, "Zainab." Ya kira ta da wata irin murya. Momi na jin haka kukan ya sake ƙwace mata, jikinta har rawa yake yi ta ce, "Don Allah daɗin Raihan." Sake katse ta yi da cewar, "Zainab, ki bi ni a hankali, ba na son shiririta." Shiru Momi ta yi, hawaye na zarya akan dakalin fuskarta. Ya ce, "Raihan ta samu barci a halin yanzu, ba na son ki sa wa kanki damuwa, saboda dukkan abin da kika ga ya faru bawa to rubutacce ne a wurin Ubangiji. Idan Allah ya rubuta Raihan ɗin za mu rasa ta, muna da ikon hanawa ne?" Dadi ya yi maganar zuciya a dake, kamar Momi tana gabansa ta girgiza masa kai, sanin ta ɗora da faɗin, "Ina fargabar halin da Raihan za ta shiga ne, ban sanya abin zai zo mata ba, yanzu kuna wani asibitin ne zan ƙaraso?" Ajiyar zuciya Dadi ya sauke ya ce, "Idan har kuka za ki zo ki yi, to tun wuri ki haƙura da zuwa. Yaron nan Salim ya samu kyakkyawar shaida tun daga wurin mutanen gari. Shin ita Raihan ɗin ba musulma ba ce da ba za ta karɓi jarrabawar da Allah ya yi mata ba? Idan kina faɗin irin haka, ta yaya za ki ba ta ƙwarin gwiwa har ta cire komai a ranta?" Jiki a sanye Momi ta ce, "Haka ne, na fahimce ka. Gaya min sunan asibitin yanzu zan ƙaraso. Allah ya gafarta masa, halinsa na gari ya bi shi." Kwatanta mata asibitin yayi sannan suka yi sallama. Momi ita da Mama Hafsa ne suka tafi, suna zuwa Dadi ya wuce gidan su Salim. Su Momi suna zaune jingun jingum, Raihan ta buɗe idanuwanta, kallon su ta fara yi ɗaya bayan ɗaya, sannan ta rintse idanuwanta ta sake buɗewa. Da sauri ta zabur za ta tashi zaune, Momi ta riƙe ta za ta yi magana, Raihan ta riko hannunta tana hawaye ta ce, "Momi, da gaske ne Salim ya mutu? Momi, ɗazu fa muka yi waya da shi ya ce zai gaya min wata magana, don Allah ki gaya min gaskiya ko wasa ake yi min." Momi ta fakaici idon Raihan ta goge hawayen idonta ta ce, "Raihan." Raihan ta sake fashewa da kuka ta ci gaba da cewa, "Momi, don Allah kar ki ce min Salim ya mutu." Momi ta sauke ajiyar zuciya ta ce, "Raihan, muna da ikon dakatar da mutuwa ne? Ke fa musulma ce, me yasa ba za ki rungumi kaddarar ki hannu bibbiyu ba? Allah shine ya halicci Salim kuma shine ya karɓe shi. Babbar soyayyar da zaki nuna masa, ki yi masa addu'a.
Raihan banda hawaye babu abin da yake zarya a fuskarta, kamar wacce aka yi wa raɗa, haka ta ji maganganunsa na dawo mata a lokacin da suke waya. A zabure ta miƙe tsaye, jikinta har rawa yake yi. "Ina wayata? Don Allah ba ni wayata na kira lambarsa na ji." Momi na ganin haka hawaye ya ci gaba da zubo mata, don ta san dukkan abin da Raihan take yi tana yin sa ne cikin ruɗewa da tashin hankali. Lokacin da Dadi ya ƙarasa ƙofar gidansu Salim, cike yake da mutane sun yi jungun-jungun. Yana tsaye motar asibiti ta ƙaraso ƙofar gidan tana zabga jiniya. Mahaifin Salim ne ya fito daga motarsa. Babu jimawa aka fara kiciniyar fito da gawar Salim daga ambulance. Matsawa mutane suka fara yi don a ba su hanya su shigar da gawar. Lokaci-lokaci mahaifin Salim yake share ƙwallar take zubowa daga idanuwansa. Ana shiga da gawar Salim, mahaifiyarsa da ƙannensa suka fashe da matsanancin kuka. Mahaifin Salim na ƙofar gida, mutane suka fara yi masa gaisuwa. Jiki a sanyaye, Dadi ya ƙarasa wurinsa ya ce, "Alhaji, ya muka ji da haƙuri?" Mahaifin Salim ya sauke ajiyar zuciya sannan ya ce, "Alhamdulillah da godiya, dukkan abin da Allah ya yi to mai kyau ne." Dadi ya jinjina kai ya ce, "Haka ne, Allah ya ji kansa, halinsa na gari ya bi shi." Mahaifin Salim ya ce, "Amin ya rabbi, amma yaya matar tasa? Ina fatan babu wani abu da ya same ta ko?" Dadi ya ɗan yi jim sannan ya ce, "Ka san sha'anin ƙuruciya, yanzu haka dai tana asibiti ta farfaɗo, amma jikinta da sauƙi." Mahaifin Salim ya farta, "Allah ya bata lafiya." Gaba ɗaya suka amsa da amin. Sun nan jima suna tattauna yadda jana'izar za ta kasance sannan suka yi sallama. Jikin Dadi ya yi sanyi, ko da bai ga gawar Salim ba, amma yanda ya ji ana maganar irin ƙonewar da suka yi, abin ya ɗaga hankalinsa. A lokacin da Salim ya gama waya da Raihan, kallon na Daba abokinsa ya ce, "Mutumina, ni fa na yi muku nisa, sai kun biyo sawu." Na Daba da yake driving ya yi murmushi ya ce, "Allah na tuba, da mai kwaɗa ya fi gaya, amma duk cika bakinka ai yanzu dai ɗaya muke da kai. Tunda yanzu muke kan hanyar zuwa kai ka. Ni Allah ya sa ma kar ka ba mu kunya, duk korin nan da kake yi ka kasa cika aiki." Salim ya kasa dariya yana saka wayarsa aljihu ya ce, "Allah ya kiyaye, kai fa shegen kaya ne. An gaya maka abin da zan je yi kenan." Na Daba ya yi masa hararar wasa ya ce, "Ɗan iskan yaro, irin ku ne idan kuka rufe ƙofa tun safe sai bayan isha'i kuke buɗewa." Lokaci ɗaya suka saka dariya, dan Salim mutum ne mai shiga rai, mu'amala ta rana ɗaya za ku yi da shi ya shiga ranka. A daidai Zayyan Suya Spot suka yi parking, Salim da na Dabo suka fito kowanne sanye da babbar riga. Sauran motocin abokan Salim ne suka yi parking, kasancewar suna bayan motar su Salim. Kaji huɗu na Dabo ya sa mai nama ya saka a leda. Mai naman da murmushi ya dubi na Dabo yana murmushi ya ce, "Abokina, da alama kai ne angon, dan na lura banda kyalli babu abin da goshinka yake yi." Na Dabo ya sake buɗe babbar riga yana dariya ƙasa-ƙasa ya ce, "Ga angon nan, amma yadda ka san ni aka ɗaurawa, dan shi angon ko sheƙi baya yi." Salim ya yi dariya ya dubi mai nama ya ce, "Wallahi za ka ja na bar maka kazarka mu koma wani wurin, haka kawai Allah ya bani girma sai ka sauke min." Mai nama ya yi dariya yana miƙa musu manyan ledoji. Na Daba ya karɓi ledar yana taɓe baki ya ce, "To ya na iya, dole ne na biya kuɗin kaza kuma na yi da kwanta. Inda rai da lafiya ni ma baɗuwar haka za ka rako ni ɗakin matata." Na Daba ya yi maganar yana miƙa wa mai nama kuɗinsa. Mota suka buɗe suka shiga, juyawar da Nadabo ya yi zai sa ledar kazar a mazaunin baya. Ya ci karo da wani baƙin kare mai jan ido, ƙirjinsa ne ya buga, ya rintse ido ya buɗe amma bai ga komai ba. Jiki a sanye ya waiga ya ce, "Salim, don Allah baka ga komai a bayan motar nan ba?" Salim ya waiga babu komai a wurin ya ce masa, "Kamar yafa, ni babu abin da na gani." Shirin Rabu ya kunna motar suka fara tafiya. Ba su yi nisa ba sai jin wani irin haushin kare wanda ya ratsa tsakiyar kansa suka yi. A firgice duk suka juya don ganin abin da yake faruwa. Kafin su kai ga ganin kamannin karen, ya yi kukan kura ya faɗa kan Salim tare da kai bakinsa kan daidai maƙogaransa. Na Dabo ba ƙaramin razana ya yi ba, nan take motar su ta fara tangal-tangal a kan titi, ƙarshe ta faɗa cikin wata babbar kwalbati. Motar abokansa da ke biye da su ita ma ta bi bayansu, sai ta ukunce Allah ya kare. Nan take wuta ta tashi a wurin, mutanen da ke bakin titi suka fara kawo ɗauki ta hanyar zuba ƙasa da ruwan kwata, amma wutar tamkar ƙara mata fetur ake yi. Sai ta ci don kanta sannan ta lafa. A daidai lokacin 'yan kwana-kwana suka ƙaraso wurin tare da motar asibiti, sai da suka ƙarasa kashe wutar sannan aka ɗebi gawarwakin su Salim aka wuce da su asibiti.
Kafaɗar Raihan Momi ta dafa cikin dakakkiyar murya ta furta, "Raihan." Raihan bata amsa mata ba sai hawaye da yake zarya a fuskarta. Ta kafe Momi da ido amma ilahirin jikinta rawa yake yi. Zuciyar Momi babu daɗi, amma duk da haka ta kauda kanta gefe ta ci gaba da cewa, "Ke musulma ce, don haka ki runguma abin da Allah ya jarabce ki da shi. Salim ya mutu kuma lokacinsa ne yayi. Idan ke ni ko ke Ubangiji ya so ɗauka, wane ne yake da ikon hanawa?" Raihan ta kasa furta komai, banda hawaye da ke zuba a fuskar ta babu abin da take yi. Mama Hafsa ita kanta hawaye take yi, dan duk wanda ya ga halin da Raihan take ciki sai ya matuƙar tausaya mata. Momi ta riƙo hannun Raihan ta ce, "Taso mu je ki ɗauro alwala ki yi sallah raka'a biyu, ki yi wa mijinki addu'a." Raihan na miƙewa daga kan gado ta faɗa jikin Momi ta fashe da matsanancin kuka. Bayan da ta fara bubbugawa, sai dai ta kasa bata haƙuri, a hankali ta ɗago Raihan daga jikinta, ta raka ta banɗaki ta ɗauro alwala ta gabatar da sallah raka'a biyu, tana yi tana zub da ƙwalla. Lokacin da Dadi ya ƙarasa asibitin dare ya tsala sosai, don lokacin kusan ƙarfe 1:30 na dare. Yana zuwa asibitin ya samu su Momi a zaune jungun-jungun. Raihan na zaune akan dadduma ta kifa kanta a cikin kafafuwanta. Dadi na zuwa Raihan ta ɗago tana kallon sa sai kawai ta fashe da kuka ta ce, "Dadi, kai ma ka ji Salim ya mutu ko? Wallahi ɗazu muka gama waya da shi. Dadi, dan Allah me yasa?" Dadi ya ƙarasa gaban Raihan ya sa hannunsa ya rufe mata baki yana cewa, "Raihan, ba na son ki riƙa surutu haka." Yana daga tsugunne ya kalli Momi ya ce, "Yi wa nas ɗin nan magana su yi mata allura ko za ta samu relief." Momi ta jingina kanta da bango ta ce, "Tun ɗazu suka zo wallahi fafur ta ƙi yarda." Dadi ya jima yana yi wa Raihan nasiha ta yi shiru, tana sauraron sa tana hawaye. A haka suka ƙarasa ganin daren ba tare da kowa ya iya rintsawa ba. Mahaifin Salim sai da ya tsawatar wa mahaifiyar Salim da 'yan uwansa sannan suka yi shiru, amma kana kallon mahaifiyarsa za ka fahimci irin tashin hankalin da take ciki. A daren aka suturta Salim, sai dai ko wanka ba a yi masa ba sakamakon mummunar ƙunar da jikinsa ya yi. Su Salim su biyar ne suka rasu, sai dai gaba ɗaya a cikinsu da ƙyar mahaifansu suka gane su saboda sun ƙone ƙwarmus sun yi baƙiƙirin, musamman Salim da gawarsa ta fita kowa munana saboda irin kisan gillar da mummunan karen nan ya yi masa. Wannan mummunan labarin na rasuwar su Salim lokaci ɗaya ya yaɗu a ko'ina, musamman da 'yan jarida suka taimaka da masu manyan wayoyi suka riƙa watsa labarin. Duk wanda aka ce wa ango ya rasu da abokanansa a hanyar zuwa raka ango gidansa ba ƙaramin jimantawa yake yi ba, musamman da hotunan bikin su Raihan ɗin ya ratsa kafofin sadarwa. Sai kuma kwatsam aka samu wannan mummunan labari. Mutane waɗanda suka san su da waɗanda ba su san su ba haka suke ta riƙa ɗora hotunan Salim da Raihan na ranar dina da kamu. Suka saka alamar kuka tare da yi masa addu'ar Allah ya kyauta makwanci. Wani irin baƙin hayaƙi ne yake fitowa daga ko'ina daga sassa na jikinta, yayin da bakinta yake fitar da harshen wuta. Ƙasanta na fesar da wani irin tafasasshen ruwa mai yauƙi. Ɗaukan bil'adama ta riƙa yi ɗaya bayan ɗaya tana wurgawa a cikin bakinta duk da kasancewarsa halittun 'yan ƙungiya. Ganin haka yasa suka fara neman ceton ransu suna tserewa da ƙafafuwansu. Ƙananan aljanun da suke wurin a tunaninsu sun tsira, sai dai ba su yi aune ba suka riski abar bauta ta fara ɗaukan ɗaya daga cikinsu tana haɗiyewa. Lokaci ɗaya wurin ya kacame da iface-iface da kururuwa don abin da ba su taɓa gani ba kenan. Hatsabibiya gefe ta zauna ta zira wa abar bauta ido sai da ta gama dukkan abin da take yi sannan ta farta, "Ko babu komai kin rage mana 'yan ƙungiya, sai dai hakan ba yana nuna ƙungiyar mu ta ci baya ba ne, amma kina ganin wannan ɓacin ran naki zai kai mu ga cin abin da muke buƙata? Aikin gama ya gama tunda Huzaifa ya riga da ya gama bata mana shiri tunda ya kashe mata miji. Na ci burin ɗora dukkan wani shirinmu a kanta bayan aurenta domin shi ne zai kai mu ga cimma burinmu." Wani irin huciya bar bauta ta yi sannan ta ce, "Laifin mu gaza ne kuma dole za mu ɗauki mummunan mataki a kanta. Ita idanunmu ce kuma kunnuwanmu ce, mun sakankance akan za ta ba mu jawabin halin da ake ciki. Amma wannan karan tana neman ba mu kunya. Na fara zargin tana sane da komai akan dukkan hukuncin da Huzaifa ya ɗauka." Hatsabibiya na shirin yin magana suka ji an furta, "Babu sa hannu ko kaɗan akan abin da Huzaifa ya aikata. Haka zalika ni kaina yaudara ta yayi domin bai taɓa nuna min ya samu lafiya ba, kullum cikin kwanciya yake, amma jiya kawai na neme shi na rasa. Ina ganin Huzaifa buɗe mana hanya yayi don mu ƙara miƙewa tsaye domin mu san ta yadda za mu shawo kan matsalar. Huzaifa ya fargar da mu baccin da muka fara domin na lura da sabon shiri ya dawo. Na tabbatar ko ni ce na kawo masa wargi akan Raihan zai iya kawar da ni." Mugaza ta yi dogon sharhi tana ƙarasawa cikin tsibirin.
Asubar fari bayan sun yi da sallah, Dadi yake sanar da Momi cewar ƙarfe 8 na safe za a yi jana'izar Salim a ƙofar gidansu. Hakan ne yasa suka nemi sallama a lokacin, don tun farkowar Raihan ta ƙi yarda su yi mata wata allurar bacci. Kai tsaye daga asibiti gida suka wuce suka kintsa, sannan suka yi mota uku suka wuce gidansu Salim. Tunda aka doshi hanyar gidan gaban Raihan yake tsananta faɗuwa, nan take jikinta ya fara karkarwa. Suna zuwa Momi ta riƙe hannunta suka shiga cikin gidan. Su Farida na hango Raihan suka tafi da sauri, suka rungume ta suna kuka, da ido mutane suka riƙa bin su da kallo gwanin ban tausayi. Sai da mahaifiyar Salim ta karasa ta riƙo ta tare da Momi suka wuce ɗakinta. Mahaifiyar Raihan sosai ta yi wa Raihan nasiha, sannan ta ja ta zuwa ɗakin da aka shirya gawar Salim don ta yi masa addu'a kafin a tafi da shi. Tana tafe gabanta na faɗuwa, haka suka ƙarasa ƙofar ɗakin. Tana shiga ta same shi a kwance an gama haɗa shi. Jikin Raihan nan take ya fara karkarwa, a hankali ta zube a wurin ta fara yi wa Salim addu'a. Lokaci ɗaya kuka ya ƙwace mata, ta jingina kanta a jikin kan Salim ɗin, ta ci gaba da rera kuka mai tsuma zuciya. A hankali Momi ta riƙo hannunta tana shirin fito da ita, sai gani ta yi numfashinta yana sama-sama. Kafin Momi ta yi wani yunƙuri, Raihan ta faɗi a wurin. Hankali ya tashe, Momi ta yi kanta da sauri mahaifiyar Salim ta ɗauko ruwa aka fara yayyafa wa Raihan. A hankali take sauke ajiyar zuciya, sannan ta buɗe idanuwanta tana kallon su Momi. A daidai lokacin mahaifinsu Salim da sauran 'yan uwansa suka shigo ɗakin suna faɗin, za mu ɗauke shi mu yi masa sallah, mutane sun gama taruwa. Hawaye ne ya ciko idon mahaifiyar Salim. Raihan na jin haka ta fara bin su da kallo, a zuciyar take ayyana shi kenan ita da Salim sun yi ban kwana. Tana raɓa a gefe suka ɗauke shi suka fice da shi lokacin ƙafafuwanta suka fara karkarwa. Tsugunnawa ta yi a wurin don yadda take jin ƙafafuwanta ba za su iya ɗaukanta ba. Zoben hannunta ta zura wa ido tana tuna ranar dina ɗinsu da Salim ya saka mata shi a hannu. Murza ɗan yatsanta ta fara yi a hankali kamar almara. Sai jin irin muryar Salim ta yi an ce, ki bani zobe na na tafi da shi. Zaburar da ta yi ne ya fargar da Momi, da sauri ta riƙe ta tana faɗin, ke Raihan ina za ki je? Raihan ta nuna bakin ƙofar fita ta ce, wallahi Salim magana yake min, don Allah ku duba ku gani bai mutu ba. Ganin yadda Raihan ta firgice musu lokaci ɗaya ya sa mahaifiyar Salim ta dubi Momi ta ce, Hajiya, me zai hana ku wuce da Raihan gida, ina ganin kamar zai fi. Momi ta yi ɗan jim sannan ta ce, shikenan Hajiya, Allah ya gafarta masa, za mu wuce insha Allah zuwa anjima zan dawo. Maman Salim ta yi murmushin ƙarfin hali ta furta, kar ki damu Hajiya, ki kula da ita don tana cikin wani hali. Ko ba ki dawo an jima ba babu komai. Salim addu'a kawai yake buƙata, amma yana da kyau ita ma a ji da ita. Daga haka Momi ta riƙe hannun Raihan gam suka fito, duk inda suka gifta mutane kallon sa ake yi. Lokacin da su Momi suka fito, a lokacin har an gama sallatar Salim, har an saka gawarsa a mota za a wuce da shi. Wasu daga cikin masu rakiyarsa na cikin mota, wasu na kan mashina, wasu kuma da ƙafa suke takawa. Ganin haka ya sa Momi ta ja hannun Raihan suka koma da baya. Sai da suka jima a tsaye, Momi ta fahimci masu rakiyar gawar sun yi nisa, sannan suka fito suka shiga mota suka wuce gida. Suna zuwa gida Raihan ta wuce ɗakinta ta turo ƙofa. Kan gado ta faɗa lokaci ɗaya ta saki wani irin marayan kuka, sai da ta yi mai isarta ta tashi zaune, ta takure a wuri ɗaya ta fara ayyana irin rayuwar da suka yi da Salim. Ta jima ita kaɗai a zaune, gaba ɗaya rayuwarta ta yi mata zafi. Lokaci-lokaci take share hawayenta tana yi wa Salim addu'a. Tana nan zaune 'yan jarida suka yi wa gidan iyayenta ƙawanya. Duk inda Momi ta so hana su naɗar rahoton Raihan abin ya ci tara, sai da suka yi mata hikima har ta amince musu. A falo Raihan ta same su a zaune suna ganin ta kowanne ya fara gyara abin naɗa sautinsa tare da faɗin, sannan Hajiya ya ƙarin haƙuri. Da ido Raihan ta bi su hawaye na zuba. Nan take suka fara jefo mata tambayoyin abin da yake tafe da su. Sai da ta share hawayen idonta sannan ta ce, tabbas na yi babban rashi, saboda Salim yana ɗaya daga cikin mutanen da ba zan taɓa mantawa da shi ba. Na yi rashin masoyi, na rasa Salim a lokacin da nake tsananin ƙaunarsa. Ni na san irin abin da nake ji a zuciyata, har yanzu gani nake yi kamar tatsuniya ake gaya min akan mutuwar Salim. Kunnuwana suna jiyo min sautinsa, amma mutane gaya min suke wai Salim ya mutu. Gaba ɗaya na rasa wanda zai ce min Salim yana raye, ko dan na ji daɗi. Har kuma kuna ganin Salim ya rasu ko? Raihan bata ƙarasa magana ba, kuka ya ci ƙarfinta, da sauri ta faɗa ɗakinta. Kalaman Raihan ba ƙaramin sanyaya musu jiki yayi ba. Daga haka suka yi wa Momi gaisuwa sannan suka kama gabansu. Haka taron gidajen bikin ya koma gidajen zaman makoki.
Kullum sai Momi da 'yan uwanta sun je gidan su Salim, duk da bata jimawa saboda bata son barin Raihan ita kaɗai a gida. Sannan hankali kwanaki suka riƙa shuɗewa har aka yi sadakar bakwai ɗin Salim. Sai dai har lokacin Raihan bata daina zubar da hawaye akan mutuwar ba, ta rame sosai. Idan ka ganta sai ka rantse kwanciya ta yi don matsananciyar rashin lafiya. Hatta abinci sai da Momi ta yi mata da gaske sannan take ɗaukar ruwan ti ta sha. Ba ta da aiki sai zaman ɗaki, don ko da yaushe tana ɗaki a kwance. Sai dai idan Momi ta ji shirin yayi yawa ne sai ta shiga ɗakin ta riƙa janta da hira don kore mata damuwa. Kamar kullum tana zaune a ɗaki ta idar da sallar azahar, tana zaune tana jan lazumi, wayar ta fara ringin. Kallon lambar take yi don bata san da ita ba, amma sai ta yi tunanin ko masu yi mata gaisuwa ne. Murya ba kuzari ta furta, "Salamu alaikum." Sautin muryar ta ji an amsa mata ne yasa ta sakin carbin hannunta. Zumbur ta miƙe tsaye, baki na rawa ta ce, "Dan Allah kai ne Salim? Muryar ka nake ji." Daga can ɓangaren aka yi dariya kamar yadda Salim yake ma abocin fara'a, sannan ya ce, "Kina mamaki ne cutie? Ni ne mana, ko baki yarda ba?" Jiki na rawa ta ciro wayarta daga jikin kunnenta tana kallon lambar, sannan ta fita da gudu tana kwala wa Momi kira. A lokacin Momi na kan dining tana cin abinci. Jin kiran Raihan yasa ta miƙewa tana faɗin, "Lafiya kuwa Raihan?" Da sauri Raihan ta miƙa wa Momi wayar. "Salim ne ya kira ni wallahi Momi, muryarsa na ji." Ras gaban Momi ya faɗi, don ta san dukkan wanda ya mutu ya mutu kenan har abada, ba zai sake dawowa ba. Ganin har lokacin wayar na harbawa ba a katse ba, ya sa Momi ta karɓi wayar jiki a sanyaye ta kanga a kunnenta. Kai wayar kunnenta ya yi daidai da ta ji muryarsa ya ce, "Cutie, ba na jin ki sosai, bar na sake kira." Gabanta ne ya sake tsinkewa ya faɗi sakamakon jin muryar Salim raɗawa dodon kunnenta. Hannun Raihan har rawa yake yi, ta fusgi wayar a hannun Momi ta sake kira, ta kara a kunne, amma fafur wayar ta ki shiga. Da sauri ta kalli Momi ta ce, "Don Allah Momi, muryar wa kika ji idan ba Salim ba?" Hawaye ne ya fara zubo mata, ta ci gaba da cewa, "Wallahi dama na faɗa muku Salim bai mutu ba, Allah muryarsa ce." Lokaci ɗaya Raihan ta rikice wa Momi, banda kuka babu abin da take yi. Momi daskarewa ta yi a wurin saboda ita kanta abin ya girme wa tunaninta. Ajiyar zuciya ta sauke ta ja hannun Raihan zuwa falo ta zaunar da ita, sai da ta kalli Raihan sannan ta ce, "Raihan, ki kwantar da hankalinki. Na fahimce ki, amma ki bari daɗin ki ya dawo za mu yi magana da shi. Tabbas ne ma muryar Salim na ji." Da sauri Raihan ta fara gyaɗa kai tana faɗin, "Momi, kin dai yadda da magana ta ko?" Momi ta bar Raihan da kallon tausayi don ta kwantar mata da hankali yasa Momi ta gyaɗa mata kai haɗi da cewar, "Na yadda Raihan, shi yasa na ce ki kwantar da hankalinki." Inno da take gefe ta kalli Momi ta riƙe haɓa ta ce, "Alkazibu ƙarya dai haramun ne." Lokaci ɗaya Momi da Raihan suka waigo wurin Inno. Inno ko a jikinta ta watsa musu harara ta ce, "Gaskiya Zainabu kin bani kunya, yanzu saboda Allah ki zauna ki jirkice wa yarinya ƙarya, to ina matacce yake iya dawowa? Ni kam ko lokacin da Alhaji Babba ya rasu na kusa shekara kullum sai na yi mafarkinsa, amma ko kaɗan ban taɓa tunanin zai dawo ba." Raihan wani kululun bakin ciki ne ya kama ta, ta dubi Inno a kwafle ta ce, "Don Allah Inno ki fita harkata, yanzu dai ban sa da ke ba." Inno ta ware hannuwa sannan ta ce, "Ko ki saka da ni ko kar ki saka da ni ke ce kika sani, amma ni da kika gani babu abin da zai hana ni nema miki magani, dan na lura mutuwar yaron nan so take ta zautar da ke, saboda Allah mutuwar miji ba ta da daɗi, amma ke da ma ba ku shaƙu ba, ko zaman dare fa ba ku yi ba. Ni da nake miki fatan nan da wasu 'yan watanni Allah ya kawo miki wani mijin ki yi auren ki." Raihan na jin haka ta fashe da kukan ɓacin rai ta ce, "Wallahi ba zan sake aure ba, kuma wallahi kika kawo min wani maganin sai na matsa kin shanye shi tas." Momi ta rufe mata baki cikin ra'a ta ce, "Don Allah ki daina biye maganganun tsofaffin nan kamar baki san halin su ba." Raihan ta share hawayenta tana shirin yin magana suka riski muryar Goggo tana faɗin, "A yau ba sai gobe ba, dama niyyar zuwa Albasu nake yi don na karɓo wa yarinyar nan taimako. Tsoro na Allah, tsoro na kar yarinyar nan ta fara gane-gane mu shiga uku." Shiru ne ya biyo baya, Momi ta faɗa nazari don ita kanta ta fara zargin akwai lauje cikin naɗi, don babu tantama mutuwar Salim na son jefa Raihan cikin wani yanayi. Miƙewa ta yi ita da Raihan suka wuce suka bar su Inno suna ta zancen su akan nema wa Raihan magani. Mai sauraro, bari mu dakata a nan sai ka biyo mu a shiri na gaba.